Kaga ashe kenan kada ka sa ƙin wani ko hasadar wani ko gillin wani ko ƙyashi wani cikin zuciyarka, abin da ke gudana yanzu. Dole tunda wani ya baka kai ku sai ka saba mata, dole sai ka saba mata. Me ruwanka da shi? Baka ce kai taka. Eh? Me ruwanka? Gidanka daban, naka daban, nashi daban, kabarinka daban, nashi daban, littafinka daban, nashi ba tare da ai muku hisabi ba. To me ruwanka da bibiyar abin da ya ce? Sai kai naka, kai taka magana kai kuma shikenan. Ina fatar kun fahimta. To ka gani, to duk dai abubuwa da yana ga sunan. A jefi mutane da jafa'i, ai kuɗi an ka basu, ai sai su an ka yi, ai kwangilata, ai kaza, ai kaza. To ku tambaya nawa na, faɗa mana nawa an ka basu. Wanda aka ce an ba kuɗin nawa an ka basu. Sannan yanzu kenan ya nuna duk mallamin da ya maga kuɗi an ka bashi. Kenan kai ma wanda haka kuɗi an ka baka. Ko ba malami bane? To shi ma kenan masu cewa haka su ma kuɗi an ka basu, sun kai wanda sun kai. Kaga wannan ai akwai ban takaici, malami yazo yana wa malamai yan wani jafa'i kuma akan ƙarya. Shikenan malamai ba su da halin magana, shikenan kuɗi an ka basu, ai sai su an kai, ai kwangila an ka ɗauke su. To an ka ɗauki banza kwangila balle malami. Banza yayi kwangila balle mi illa ai malamai sun yi kwangila. Sannan banza yayi magana malamai sun aka su yi shiru. Mutane a ƙyale wasu su kaɗo mutane cikin rami. Su wane ne fitillu ga al'umma? To sun yi magana kuma an ce kuɗi an ka ba kwangila an ka ɗauke su. To me aka son su yi? In sun yi shiru kuma Allah ya kama su da laifin sun yi shiru. To yanzu wanda ya fi sauƙi? Da a ce kuɗi an ka baku da Allah ya kama ku da laifin kitmanul ilmi, kun ɓoye gaskiya, wanne ne fi sauƙi? Ha! To Allah ka shiryar da mu. Sannan to menene sabuwa? Cewa an ba mu kuɗi sabuwar magana ce? Wane ne abba ba kuɗi ba? To koko cewa kuma an ba da kuɗi shi zai hana mana faɗi abin da ya kamata mu faɗi. Ai siyasa ba a taɓa yin siyasa ba da mu ba. Ko an taɓa yi? To ta bana ma in muna da rai insha Allah da mu za a yanta. Ta bana ma. Don haka wanda ya shirya ya shirya, wanda bai shirya ba mu shirye muke. Ta bana ma da in dai muna da rai, ba ana in na mutu ba wannan kam, amma in ina da rai akwai yadda za a yi a toya wata waina Najeriya ba da Bello Yabo ba. A Bello Yabo ya wuce nan. Tun inda an kai to ban yi shiru ba sai yanzu da ƙarfi ya kai tsoro ya ɗebe. Aka tunanin in yi shiru, to in yi shiru gudun mi? Gudun kada mi ya faru zan yi shiru ga al'amarin ƙasata. Ɗan Najeriya nake fa. Babu wani wanda ya fi ni asali Najeriya ga. To, ɗan Najeriya abin da ya shafi ƙasata in zan ɗan gudun hijira. In shiru. Ko kuna ganin bakin Bello na ruhuwa? A'a. Don haka a dai canza wata magana. Balle kuma al'amari mai muhimmanci, al'amarin shugabanci. Tunda ko mu yi shiru ko mu yi magana dai shugabancin da sai an yi shi. Ashe dole mu yada ma mutane inda ya kamata su bi. Matsayinmu na waɗanda ake saurare. Ko da hasada dai dole ka yadda da cewa ana sauraron Bello Yabo. To mutane suna nan suna jira ina Bello Yabo zai bi. Wani ba sai na ce ka bi kaza, da an ce ga alƙiblar Bello Yabo, shi wani ya gamsu can zai bi. Dubunnai a akwai Najeriya waɗanda jira ɗaya suka yi Bello Yabo ya ce abin nan su bi. To kuma dukka ce in ƙyale su su faɗa cikin rami. In ni haka nan na ci amana, ba zan ƙyale ba, ba zan yi shiru ba, sai na yi magana. Kuma maganan nan insha Allah sai ta yi tasiri. In wani abu ake tsoro to wallahi ba za a tsere mishi ba. Kaji ba za mu ƙyale a zo a cika wasu cikarin su babu babbaka ba, sai mun faɗi ko babu komai dai ɗan Najeriya nake. Kuma duk yadda ake jin takaici ba a cewa ɗauki Bello a jiha shi Nijar ko Ghana, amma sai inda kakanni ne na hito. Kakanni na tun asalata 'yan Najeriya ne. Balle wasu su ma da annan 'yan ka kidan ya uba ne da kaka kaka ne zaka iskan ma dan wata ƙasa ne ba ko ɗan Najeriya ba ne. To ni a zo a lissafa ka gani. Da haka sai mun yi magana. Za mu yi magana ko ba za mu yi ba? A za mu yi magana sosai. Lokacin magana ma bai koyi ba, wallahi wannan sharan fage ne, ba mu koyi magana ba. Za mu yi. Ai su sun san za mu yi magana. Wannan ganganci ka yi mana da gangan kuma ka ce ba magana don kana ɗanwa.
Mutum ya yi mana da gangan bayan mun wahala, su to su wulakanta mu, kuma ce ba magana. Duk duniya wai kai can. Sai mu yi magana, kuma sun san irin magana da za mu yi. Kuma duk duniya ba wanda ya sai hana mana ita. Kuma in don mutuwa, ban mutuwa sai an gama zaɓe, insha Allah ta'ala. Wannan siyasar da ni za a yin ta bi iznillahi. Kaji. Don ma na ja da baya ba ha hoto ni na takarar shugaban ƙasa ba. In bancin da ni ƙyale da yanzu ba da ni ana karawa ba. Duk waɗanda da na hito aka iya karawa da ni yau in na fito. To don na jaye ma, ina iya hitowa ma, ina iya cewa na fasa yanzu na fito. Ko an makara? Dan Najeriya nake wanga, banda wani abu da ya disqualifying ɗina ga takarar. To yau a ce ban yi takara ba kuma ko goyon baya ban da halin yi. Ha? Wannan irin kunci wa ya samu cikin wannan kunci? Ko goyon baya kuma ban da halin nuna ga wanda ga goyon baya. Don ku sha kurumin ku, za mu yi siyasa. Amin. To mu tafi. Kaji. Duk wanda bai kyautata mana ba sai wanda ya bata mana da sai mun bata nashi. Bello daina. Kun san is uncompromising. Kaji. To mu.